Kira ga al'ummar jiha da su ci gaba da baiwa gwamnatin jiha a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Nasir Idris goyon baya tattare da manufar ƙara hasguda harkokin ci gaban jihar nan. Wannan kiran ya fito daga Sarkin Zabarmawan Lagos, Alhaji Aliyu Abakar, sa'ilin da ke zantawa da manema labarai a birnin Makkatu Makarama. Ya bawa namijin ƙoƙarin gwamna ta huskoki da dama ga ci gaban rayuwar al'ummar jiha, da ce Gwamnan Nasir ya kuma ɗauki ɗawainiya na biyan kuɗaɗen hadaya ga mahajjata sama da 300 a birnin Makkatu Makarama. Har ila yau ya ci gaba tare da ya ba wa gwamnan jiha game da salon shugabancinsa, inda ya addu'a ga Allah da ya yi masa jagora a fagen sauke nauyin da aka ɗora masa.
Gwamnanmu na jihar Kebbi, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, kuma mu kira ga al'umma jama'a jihar Kebbi su taya mu addu'a, su taya gwamna addu'a. Wannan tsarin da ya ɗauko, Allah ya sa ya sauke lafiya. Don tun da muke, tsakani da Allah, ba mu taba ga irin wannan ga gwamnati ba. Na farko dai, da aka fara shirye-shiryen tafiyar ga da aka kai ga gaba, akwai lokacin da aka kai aka ce sai an kara kuɗi naira miliyan ɗaya ɗaya kowane jihar a Najeriya. Gwamna na Kebbi namu shine ya fara cewa shi ya biya ma alhazansa duka gaba ɗaya wannan kuɗin, duka ya ɗauke musu nauyi. Kaga mu ba mu taɓa ga irin wannan ba. Magana na tsakani da Allah, muna godiya ma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Allah ya ƙara masa lafiya da ƙarfin gwiwa.
Har ila yau, Alhaji Aliyu, Sarkin Zabarmawan Lagos, ya yi amfani da wannan damar tare da ya ba ƙoƙarin matan gwamnan jiha, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris da Hajiya Nafisa Nasir Idris, bisa ga mika hannun tallafin da suka yi ga mata mahajjata a nan na jiha, a nan gida da kuma can ƙasa mai tsarki.
Gwamna, Hajiya Zainab Nasare ga ta nan tana ƙoƙari, tana iya ƙoƙarin ta ma mata. Ga kuma ita Hajiya Nafisa, ita ma tana iya gwargwadon ƙoƙarinta. Ita Hajiya Nasare Zainab tana ƙoƙari, duk inda mata suka ɗauko kukansu sai ya share musu hawaye. Haka ne kuma kazalika ita Hajiya Nafisa amarya. Sannan mun gani, mun gani, mun gani, mun yi witness da idanunmu, ba wai an zo an faɗa mana ne, irin ƙoƙarin da suke yi ba al'ummar jihar Kebbi kai, ba ma jihar Kebbi ba, har wuraren da suke kusa da Kebbi suna taimaka musu.